Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Ruwan Dare. Shirin da har kullum kan yi waiwaye da nazari da duba akan batutuwa masu ɗimbin yawa da suka shafi harkokin yau da kullum, waɗanda suka haɗa da ilimi, aikin gona, tarihi, al'adu da kuma sauran ayyuka, musamman al'amuran yau da kullum na cikin al'umma. Yau dai a cikin shirin mun samu zarafin taɓa alli tare da gayyatar ɗaya daga cikin surveyor da ake da su a Najeriya, wanda kuma shi ne babban surveyor na jihar Kano, wato jakada surveyor Umar Usman Bichi. Mun gayyace shi zuwa wannan zaure domin tattaunawa akan batutuwa masu ɗimbin yawa da suka shafi harkokin yau da kullum da kuma harkar ita kanta aikin surveyor. Mene ne aikin surveyor? Mene ne kuma nasarorin da aka samu a matsayinsa na babban surveyor a jihar Kano? Sannan kuma ina ƙalubale da hanyoyin da za a magance? Mun kuma taɓo batun taron da wannan ƙungiya ta surveyor ta yi a jihar Kano, wanda shi ne karo na 60, kuma Kano ta karɓi baƙuncinsa. Ambassador, barka da zuwa wannan zaure. Kuma mu fara tambayarsa da batun yaya wannan taro ya fara ne?
Wacce aka fi sani da Nigerian Institution of Surveyors, wato ƙungiya ce wacce ta tattara masu aikin surveyor na Najeriya gabaki ɗaya. Akwai ita uwar ƙungiya da take Abuja, sannan kuma a kowace jiha akwai chapter, wato reshe kenan. So kuma dama bisa al'ada a duk shekara, kamar yadda kake gani, wannan shine karo na 60 da ake gudanar da ita wannan shi wannan taro. To wannan shekara ta 2026, kamar yadda aka tattauna bayan kammala taro na shekarar da ya gabata, aka ce ita jihar Kano ita zata ɗauki baƙunci. To tun wannan lokaci muka shiga shirye-shirye domin ganin cewa wannan taro ya gudana, kuma Allah cikin ikonsa gashi yanzu ana gudanar da taron, kuma alhamdulillahi an samu nasara, komai yana tafiya daidai. Kamar yadda kuka gani, mai girma gwamnan jihar Kano ya turo wakilci na shi kwamishina na ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare, Alhaji Abdul Umar, domin ya halarci kuma ya buɗe wannan taro.
A lokacin da ake gudanar da wannan taron, wannan ƙungiya ta Surveyors ta ƙasa ta karrama mai girma gwamna da babban lambar yabo ta ƙungiyar da ake kira Fellow. Mun tambayi Surveyor General na Kano, shin me zai ce ne akan wannan batu?
Lamba mafi girma a ita wannan ƙungiya wacce aka fi sani da fellow, wato an bashi fellowship, kuma wannan karramawa ce da aka yi mana domin an karrama gwamnan mu. Muna jin daɗi sosai da sosai, kuma muna godiya da shi ita wannan ƙungiya da kuma president ɗinta na ƙasa baki ɗaya.
Baya da batun karrama mai girma gwamna, shin Surveyor General, ko za ka gaya mana maƙasudin wannan taro na bana?
To shi dama ana yi ne domin ilmantarwa da faɗakarwa. Ita shi wannan profession namu tsohon profession ne, kuma kusan duk wasu ayyuka na ci gaba da raya ƙasa da ka sani ba sa yiwuwa in ba aiki na surveyor, saboda shine kusan tushe. Mu muke fara zuwa kan duk wani aiki da ka sani wanda ake yi na raya ƙasa, na infrastructure da sauran abubuwa da suka shafi ayyukan raya ƙasa. To saboda haka a wannan tarurrukan ne ake tattauna maƙalu a Masana daga ɓangaren profession ɗin da masana daga jami'o'i suke zuwa a tattauna batutuwa, kuma sannan a zo da ainihin abunda ake faɗa na bayan taro, wato kamar communique kenan, to yawwa, jawabin bayan taro, domin a san inda za a ɗora. To saboda haka a nan muke baje koli idan akwai wasu sababbin fasahohi da za su taimaka mana wajen ayyuka a yi. Akwai display da kamfanoni daga ƙasashe na duniya suke zuwa, tunda mu aikin mu muna yin sa ne da na'urori na abunda muke kira GPS, Global Positioning System. So kullum ana zuwan mana da sababbin fasahohi, to a nan ne kamfanonuwa suke zuwa su ce mana ga wata sabuwar fasaha, ga wani aiki. Duk a nan ne muke haɗuwa, domin a nan za a tallata kayayyakin aiki, a gani, a siya, kuma a samu wasu sababbin ideas saboda a tabbatar da cewa aiki ya gudana yadda ake tafiya.
Kamar yadda al'umma suka sani, wannan aiki na surveyors yana da matuƙar mahimmanci a cikin rayuwa, domin shi ne ma jigon cigaban ƙasa, kuma a arewacin Najeriya muna da ƙarancin wannan ma'aikata. Shin Surveyor General na Kano Umar Usman Bichi, shin ya zaka gaya wa masu kallo da sauraro dalilan da yasa ake da ƙarancin surveyors musamman a arewacin Najeriya, kwatanta da ƴan uwanmu ko abokan zamanmu na wani ɓangare na wannan ƙasa?
To gaskiya abunda yake faruwa, shi wannan profession muna da matuƙar ƙaranci, musamman ma a nan arewa, saboda kusan idan ka lura zaka ga kamar ƙabilun wannan abokan zaman mu na kudu sun fi mu yawa, kamar mutanen da suke a ɓangaren yammacin Najeriya sun fi mu yawa sosai. Kuma hakan yana kasantuwa ne gaskiya kamar yadda ka faɗa. Gabaki ɗaya nan mu idan ka ɗauki arewa maso yamma, zan iya ce maka muna da jami'o'i manya irin su Usman Ɗanfodiyo University da take a Sokoto, da Bayero University a Kano, da Ahmadu Bello University a Zaria. Kusan su ne tsofaffin jami'o'i kafin a zo a samar da jami'o'i kamar a jihar Kebbi an samar, a Zamfara an samar, a Katsina an samar da ta a Dutsin-Ma, a Jigawa an samar a Dutse. Sannan kuma muna da jami'o'i mallakar jihohi. Mu a nan Kano akwai jami'o'i guda biyu, kusan kuma duk jami'o'in nan a jihohin nan da na gaya ma guda bakwai na arewa maso yamma duka suna da jami'o'i mallakar jiha. Amma ina mai tabbatar maka da cewa duk da waɗannan tarin jami'o'i da muke da su, Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ita kaɗai ce take yin wannan course ɗin a matakin digiri. Kuma na manta ma ban gaya ma ba, muna da jami'a ta NDA, tunda jami'a ce ita ma a nan zamu ɗauke ta jami'a. Akwai Police Academy ma ta Wudil, shi ma ana yin digiri. To amma duka ba inda ake wannan course ɗin a matakin digiri in banda Ahmadu Bello University Zaria. To saboda haka muna kira ga mahukunta da suke a wannan ɓangaren su yi duba, a kafa kwamitoci domin a ga yadda za a yi a introducing ɗin, wato kamar a fara yin wa'innan courses ɗin a matakin digiri. Kuma makarantar da aka fara koyar da ita wannan harkar survey a Najeriya gabaki ɗaya a Kaduna ne. Kusan dalilin kafa Kaduna Polytechnic ainihin ta Northern School of Survey ne, ita ce tushen Kaduna Polytechnic. Saboda kusan babu wani profession a Najeriya wanda yayi daɗewar shi wannan profession ɗin.
Amma kuma duk da haka har yanzu da akwai ƙaranci, wanda kusan idan ka tafi ƙasashen duniya, duk inda aka ci gaba zaka ga da geospatial technology ne. Kusan girman wannan ɗinka, ƙwarewarka a harkar geospatial technology, to kuma girman ci gaban da zaka yi ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar tsaro da sauransu. Duk in ka je ƙasashen Turai, duk ta haka suka ci gaba, wannan issue na spatial technology. Amma mu a nan har yanzu zaka ga bamu san kanmu ba, bamu da statistic, bamu da alƙaluma na abubuwa da yawa na yin mapping da sauransu. To saboda shi yin wannan mapping ɗin, ka san a Kano private school nawa ce da kai misali, sai da wannan technology ɗin zaka yi mapping kowanne a location, ka sani, ka san tukuban masu tsire guda nawa ce, kuma kai mapping ɗinta da location, ka san asibitoci guda nawa kake da su, ka san makarantu na firamare guda nawa kake da su, ka san duka duk abunda ka sani. To sai kayi wannan kuma ka ɗora shi akan taswira, sannan zaka gane ina ne kake da ƙaranci. Kana da population na guri amma baka da adadin, baka yi mapping ka gane cewa area kaza tana da buƙata. To duk in ba ayi haka ba, muna nan a baya. Kuma su dole sai an wayar wa da ɗaliban mu kai akan an wayar musu da kai su san shi wannan course ɗin, kuma ta yaya za a yi, wane mataki ne in suka yi za su je jami'a su karanta shi, kuma su san shi, su ji a zuciyarsu sun gane, sun san menene, wanda ko da fita suka yi, su da kansu za su ce suna da sha'awa, suna da wannan saboda alfanun sa.
To masu kallo, sai ayi haƙuri, an ce laifin daɗi ƙarewa. To wannan hira dai bata ƙare ba, amma iyakar abin da za mu iya ɗauka nan kenan, domin lokaci ba zai ba mu dama mu ɗauko dukkanin hirar da muka yi ba. Amma dai wannan shine karo na farko kuma kashi na farko a cikin tattaunawar. Masu sauraro, a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyinmu da shugabannin wannan gida da kuma waɗanda suka kula da shirin, sunana Abubakar Muhammad da na shirya na kuma gabatar, nake cewa a madadin babban baƙonmu da ya shigo zauren muka tattauna da shi, na fatan masu kallo mu haɗu wani lokaci nan gaba kaɗan a cikin tattaunawa ta gaba.